Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 24. Yanzu da take ganin dakta sai ta rasa daɗi za ta ji ko kuma aka san haka, saboda bata san takamaiman ganin nashi maimakon abin Nur ɗin ba. Ba ta son ɗaga fatanta akan abin da ya faɗa ya zamana ita ce bata fahimta ba. Burinta kawai wannan kallon da Fahad yake mata ya ɓace, ya ɓace daga fuskarsa, ya kalle ta kamar da. Ba za ta ce ga dalili ba, amma zafi yake mata. Khalid ne a bayansa fuskarsa a ɗaure, ya ɗan doko ya raɗa masa wani abu a kunne. Da sauri ta ga ya miƙe, sai ya fita daga wajen. Khalid ɗin ya bi shi, dakta ya kalle ta ya murmushi. Kar ki damu. Hankalinsa ba zai kwanta ba ne idan ba dawa gidan yayi ba, musamman yadda yake mata kallon ba wani warkewa sosai ta yi akan miscarriage ɗin da ta yi ba. Ya aika Amira ta tabbatar masa da lafiyar ta kalau, amma ba zai ƙara wasu kwanaki ba tare da ya dawo ba, musamman ma da yake da wasu harkokin da ya saki ya tafi. Sai kawai ya faɗa mata zai dawo, kuma da ya same ta ƙalau sai hankalinsa ya kwanta. Ya so ya huta kwana biyu, sai dai tun asuba ya fara cin karo da miss call a kan meeting ɗin da ya holding tun kafin tafiyarsa. A yanzu kuma sai ya zama na gaggawa ne da ake buƙatarsa. Sauƙinsa a cikin gari ne, kuma inda ya ji daɗi Bila da kanta ta ce za ta kai Nur makaranta, sai kawai ya shirya ya tafi. A hanyarsa ya ga saƙon Laila. Bai san yaushe za ta kira ɗin ba, bai kuma san dalilin neman alfarmarsa ba. Ko ba komai wannan ne karo na farko, idan har za ta tambaya ba zai iya sharewa ba. Sai kawai wani tunani ya zo masa. Dakta ya kira ya tambaye shi yana ina. Sai ya ji a asibiti ma ya kwana. Abin ya zo masa da sauƙi tunda hanyar zai bi ma. Bai wani tsaya sun gaisa ba, ya miƙa masa waya kawai tare da faɗa masa abin da zai yi, sai kawai ya tafi. Dakta bai zaci kiran da wuri haka ba, dan har ya sa wayar aljihu zai duba patient ɗinsa kafin ya wuce gida, ya ji wayar ta yi ƙara. Da sauri ya ɗauka kuwa, sai ya saka ta a speaker sannan ya danna rikodin kamar yadda Nasir ɗin ya faɗa masa. Mamakin jin muryar Bila ya yi tar a cikin wayar, sai kuma ya mai da hankalinsa ga abin da ake faɗi. Da farko son kamo zaren magana ya fara yi, da ya ga dai ya kasa ganewa sai kawai ya mai da hankali ga abin da suke faɗa. To ko dai ba Nabilar ba ce, mai kalan murya ta ce. Ya girgiza kai, gaskiya ba ita ba ce. Tunda me zai haɗa ta da wani har haka take son cutar da shi? Har suka gama waya yana kokwanton murya, sai kawai ya ji ba zai iya haƙura ba. Message ya tura mata, ya ce ta tura masa namba. A ransa yana fatan bai aikata laifi ba, tunda dai bai san mafarin kes ɗin ba ko abin da ke faruwa. Bayan wani lokaci aka turo, kai tsaye ya duba sunanta ya bayyana akan wayar. Baya tunanin Nasir ya san abin da ke faruwa. Dan da bai tafi hankali kwance ya bar masa wannan saƙon ba. Da ya je gida ya wanka ya ci abinci, ko baccin wuce gajiyar da ya saba yi idan ya koma bai sami yi ba. Har ya koma asibitin da yamma Nasir bai dawo ba. Sai kawai ya shirya ya tafi Star Royal ɗin. A lokacin ya ga an shiga da FJ ɗin mota kamar ma da kira yake tafiya. Gabansa ya faɗi. Me kenan? Ta aikata? Amma kuma da za ta yi ɗin da ba za ta buƙaci a naɗi muryar tasu ba. Kenan yarinya na da wayo sosai. Shi babban matsalarsa yadda zai fara faɗa abokin nasa wannan ɗanyen aikin. Bai san ya zai ɗauki abun ba. Sanda yake wa Nabila ba zai iya kwatanta shi ba, zai dai iya kamanta shi da makahon so. Idan har makantar tashi ta sa ya ƙi yin abin da ya dace, to za a cuci yarinyar ne kawai, kuma bai ga abin da zai wanke ta nan kusa ba. Musamman yadda wajen ya ruɗe ana ta magana abubuwa barkatai wanda ya kasa gane rabin su. Yana tsaye a wajen sanda aka fita da yarinya ɗaya da ya ji wai ana zargin da sa hannunta a poisoning ɗin abincin FJ. Kenan har da ita? A lokacin sai kawai ya tafi. Yana buƙatar tunani kafin ya san abin yi. Sai dare suka yi waya da Nasir ɗin da ɗaya layinsa na business da ke wajensa. Ya dai faɗa masa abin da ke faruwa da baki, amma bai faɗa masa muryar wa ya ji ba, ko kuma ya gano ita ɗin ce. Ya ji daɗin yadda Nasir ɗin ya roƙe shi akan ya je wa yarinya a madadinsa, tunda ba zai samu ganinsa ba har sai gobe, wataƙila da daddare ma. Sai da ya fara zuwa wajen aikin nata ya ji gamsasshen bayani, ya kuma ji daɗin yadda ya tara su ma suna bincike. Akwai yarinya da ya ji ana ta nema, an neme ta an rasa har gidansu. Bai dai tsaya ba ya wuce police station, ya gabatar da shaida da duk yadda suka yi da Nasir ɗin. Wayarta aka sa ta ɗauko, aka duba lokacin da ta yi wa Nasir ɗin saƙon da amsar da ya bata. Aka haɗa dukkanin bayanan sannan aka buƙaci da a gayyato uwar gayya. Da dai ya samu aka bada belin Laila sai hankalinsa ya kwanta. Duk da ba wai ta fita a kes ɗin ba ne tukunna.
A yanzu dai zai fayyace wa Nasir ɗin abin da yake faruwa tunda an kawo wannan gaɓar. Hankalinta kwance take cin tuwon madarar da ta yi oda aka kawo mata ba da jimawa ba. Tana kallon yadda labarai kala-kala da na gaskiya da na ƙarya akan Fahad ɗin ke yawo. Ta tabbatar ko ina yake zuciyarsa cunkushe take akan gazawa da ya yi. Duk wanda ya ga hakan ba ta tunanin zai ɓata kuɗinsa wajen gayyata Fahad ɗin taron shi. Idan ma muryar ta dawo daidai kenan. Ba ta fatan ta dawo nan kusa ma. Kafin ya warke mutane su fita batunsa. Tauraruwarsa ta dishe, sai ya nutsi ya kwashi baƙin cikin zunubin da ya aikata mata. Ba ta san aikin zai zo mata da sauƙi haka ba, musamman da mataccen ta nuna mata ta miƙe ta san yadda za ta yi. Kamar ba tare da ita ake son ganin durƙushewarsa ba. Amma kuma sai ga bayanan da ta turo mata na bazata, kuma sai ta ga babu wata hanya mafi sauƙi da ta wuce Laila. Duk da ta ga ba easy target ba ce, amma za ta gwada. In ba ta yi ba za ta koya mata hankali ne, tunda ba wai ta manta da yadda ta dinga katse mata waya a cikin kunna ba. Kawai ta shirya plan ɗinta ne A and B. Da bata ga alamun Lailan za ta yi ba, sai ta canza wannan. Sofi ta shigo a firgice kamar an je hota. "Ajiya," ta faɗi tana mai da numfashi. "Me za ki faɗo min haka aka?" "'Yan sanda ne, Ajiya." Ta datse dogon tsakin da ta ɗauko. "Wai suna neman ka ne." Gabanta ya faɗi, ta miƙe da sauri. "Wani abu ne ya faru?" Veil ɗin doguwar rigar jikinta ta ɗauka ta yafa, sannan ta fito bakin gate ɗin da take jiyo hayaniya. Abin ya zo mata kamar a mafarki. Wani abu ne da bata taɓa zato ko shirya faruwarsa a nan kusa ba, musamman wai ganinta a police station a tsugune. Babban tashin hankalinta yadda za ta kalli Nasir ne. Me za ta faɗa masa? Ita ai bata san kwaɓarta za ta yi ruwa ba. Da ta zauna ta tsara yadda za ta fidda kanta tun wuri. Ƙofar cell ɗin da aka ajiye ta aka buɗe, ta ɗago idanu cike da bala'in da ke cinta, wanda ba wai gama sauke musu shi ta yi ba tun bayan da suka iso police station ɗin. Mafarin da ya sa aka iza ƙeyar cell kenan, ta yi kusan awanni 2 a ciki. Kamar an aza gini ya ruguzo mata, haka ta ji da ra'abin a ƙirjinta. Numfashinta kamar zai ɗauke. Baki buɗe, idanuwanta duk a waje, da wani maɗaukakin mamaki take kallonsa. Ba ita da ƙirjinta ke sama da ƙasa ba, ta tabbatar duk wani da ke kallonta zai iya ganin yadda take shirin shiɗewa. Ƙafafuwanta sun mata wani irin sanyi ƙalau da take jin a kowane lokaci za su iya silalewa ta faɗi. Hango shi da ta yi na farko bayan shekaru. Ta zata ta yi cikakken ganinsa. Ba ta san iya kwanakin da ta ɗauka kafin wannan ganin nasa ya dasa shi a ƙwaƙwalwarta ba. Ashe ba a yi komai ba. Ashe ba ta gan shi ba. Wannan ne farko. Wannan ne farkon ɗora shi a idanu bayan shekaru da ta yi ba tare da ta ɗora shi a ido a zahiri ba. Sai ta ga kamar ba shi take gani a sikirin ba. Duka hotuna, videos ɗin, sai suka yi mata daban, daban da wannan da take gani yanzu a gabanta. Ta buɗe baki ta rufe, ta sake buɗewa, sai take jin kamar an kafe mata duk wani damshin miyau da har makoshinta take jin ya bushe ƙayau. Sai kawai ta rufe idanunta da ƙarfi, a zuciyarta tana karanto dukkanin wata addu'a da ta zo mata da roƙon a ce mafarki take. Bata shirya ganinsa a haka ba, a wannan halin, a ƙasƙance cikin cell. Ta kaɗa kanta tana motsa leɓenta cikin kai ƙarshen addu'a da take karantowa, amma da ta buɗe idanunta sai ta ware su tantar akan fuskarsa. Fuskar nan tasa mai sheƙi da ɗaukar ido cike da wani irin kwarjini. Ta ga sanda bakinsa ya motsa, ta karanta sunanta tsab da ya furta. Sai kawai ta ga ya juya ya tafi da sauri. Khalid da sai a lokacin ta fahimci a tare suke juya ya bi shi. Ta zauna da bas a kan kafafunta tana mai da numfashi. Bata san iyaka lokacin da ta ɗauka a haka ba, kawai tana dunƙule ne ta cusa kanta a tsakanin kafafuwanta. Tunaninnika mabambanta na faɗo mata ta ko'ina. Ta rasa wanne za ta kama, wanne za ta aje, wanne tunani za ta yi da zai fushe ta. Abu ɗaya ta sani ta fahimta, matsananciyar kunyar da ta ji tana haɗa idanu da shi a wannan yanayin. "Ki fito," ta ji an faɗa. Ta ɗago ido ta kalli ofisa ɗin. Ba ta ce komai ba ta miƙe ta bi bayansa. Ta zata za ta gan shi, amma sai ba ta ga kowa ba. Sai umarnin tafiya da aka bata. Mamaki fal ranta, kamar ta tambayi yana ina ko kuma ya akai. Amma sai ta fito kawai ta tari Napep ta wuce gida. Wani abu da ya mata daɗi Nasir bai sani ba. Bai san an yi ba. Duk wannan relief ɗin lokaci ɗaya ya gushe a lokacin da ta haɗa ido da Nasir ɗin da wata fuskar ɓacin rai da bata taɓa tsammanin yana da ita ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗi a hankali. Kai tsaye miƙo mata wayarsa. Ta karɓa sannan ta kalle shi.
Sake karɓa ya yi playing ɗin recording ɗin, sannan ya kanga mata gab da fuskarta. Yau ta bani, abin da Laila ta yi mata kenan? Simi-simi da ita ta iya munafurci? To ta ina ma za ta fara cewa ba ita bace? Amma duk da haka sai ta narke fuska ta kalle shi. Kafin ta yi magana ya ce, "Me haka? Explain this, please." Ya gyara tsayuwarsa sosai yana kallon ta. Ran shi a tsananin ɓace. Da farko dariya yi bayan da dakta ya kunna masa rikodin ɗin. To me ya haɗa biri da gada? Shi zai iya rantsewa har yau da kwanan gobe Nabila ba ta wata hulɗa da wasu mutane. Ko da can ma da take zuwa makaranta, balle yanzu da ta gama. Sau nawa yana tambaya ta ko tana son ta fara aiki don kar ya danne mata haƙi in tana so. Duk da babu ta inda ya gaza mata, zai mata komai, zai bata ko nawa ne, ba zai taɓa gajiya ba. Ta nuna ba ta ra'ayi. Baya ganin ta da ƙawaye, ba ta tambayarsa fita, har mamaki yake. Akwai lokacin da ya ce mata, "Wai ke ko irin bikin nan ko suna na course mate ɗinki ba kya zuwa?" A lokacin sai ta yi dariya kawai. To duk ba ƙawayena ba ne, da aka rabu kuma shi kenan. Zahida ce kawai kuma ba ta nan yanzu. Sai ya yi dariya. Kin cika tsoron mutane, ‘yar ƙauye. To a ina ta samu wannan idea ɗin? Me haɗinta da wani FJ? A ce wani abin ya haɗa su ma. Ta yaya yarinya kamar Nabila za ta yi wannan mugun tunanin don kawai ta cutar da mutum, kuma musulmi? Ke da waye? Ta kalle shi. Ba za ki iya wannan ke kaɗai ba. Ke da waye? Ba kowa. Nabila, ki faɗa min na ce. Wait, ya ma aka kika dawo gida? Ina shirin zuwa police station ɗin ne yanzu haka. Ni ma ban sani ba. To sun ga ba ni da laifi ne shi sa suka ƙyale ni ai. Ya yi mata wani kallo. Kar ki sa haƙuri na ya ƙare. Ya yi mata magana cikin gargaɗi. Na samu shi FJ ɗin? Gabanta ya faɗi, da sauri ta girgiza kai. Mhm, ina jinki. Shi ne, ta faɗi, sai kuma ta sadda kanta ƙasa tana jin harshen na mata nauyi. Ina jinki. Shi ne, ciki na, ta faɗi tana kallon shi. Ta ga sanda ya kamar zai faɗi, har sai da ya dafa hannun kujera, sai kuma ya sauri ya zauna a kujera. Tana iya ganin yadda zufa ta samu nasarar tsatsafowa daga goshinsa duk da sanyin AC da ke busawa. Da sauri ta ruga ta ɗauko masa ruwa, tana juya ta ga ya ƙura ƙofar shigowa ido. Ta bi inda yake kallo. Nur ce a tsaye cikin kayan makaranta, tare da lunchbox ɗinta a hannu. Ita da shi ɗin dukkansu tunaninsu sai ya sarƙe waje ɗaya.
Bata zaci za ta samu wata karɓa ko masauki a garin Katsina ba, musamman tun daga gidan su FJ da ta fahimci ba wajen zuwanta ba ne. Ya fi ƙarfinta. Lamarin duk da take hasashen hangowa zai faru idan ta zo Katsina ya shallake tunaninta. Babu abu ɗaya da ya faru da ta hasaso, sai dai abubuwan mamaki da bazata da ta yi bala da su. Kamar da yadda ta yi zaton shi ɗin zai yi ɗoki ya ji daɗin ganinta, amma sai ya kalle ta ya watsar. Kaɗan ya rage ta fara bara a cikin garin, yadda abincin da za ta ci ya fara neman gagararta. Wani abu da bata taɓa tsammani ba, bata hasaso ba, shine yadda Nasir ya faɗo rayuwarta bakatata. Ya zo mata cike da alkhairin da bata zata ba. A matsayinta na baƙuwa da bata da bambanci da 'yar gudun hijira, ɗauke da ciki, wanda kowa ya kalle ta ya san ba ta daɗi ya zo ba, haka babu hasashen tushen shi ta hanya mai kyau. Ya tare ta da karamci, ya kyautata mata da kyautatawarsa. Ya riƙe ta ba don halinsa sun zo ɗaya ba, ya rene ta da cikinta ba don ra'ayin magabatansa ba. Sannan ya aure ta ya lulluɓe ta da inuwarsa cikin danginsa. Tun daga ranar haɗuwarsa ta farko, bayan ya bata abinci, ya kuma kai ta asibiti sakamakon suman da ta yi, da yadda ya dinga kula da cinta, shanta, da magungunan da aka rubuta mata. Ta ɗauki fiye da sati 2 kwance a asibiti har ta fara zallamin ranar da za a sallame ta. A waɗannan ranakun, babu abin da bata ci na daɗi. Akwai yarinya da take yawan zuwa da kwandon abinci ta kawo mata, wani lokacin har su yi hira. So ɗaya wata tsohuwa mai gata a cewarta, ita ma ta zo ta duba ta. A ranar da aka sallame ta kafin Nasir ɗin ya zo, toilet ta laɓe ta sha kukanta, dan tana ganin kuma shikenan daɗin wucin gadinta ya ƙare. Amma ga maɗaukakin mamakinta, da ya zo sai kawai ya wuce da ita gidan da take tunanin nasu ne. Aka ba ta ɗaki, aka kuma ba ta kaya. Amira ta gwada mata inda komai yake. Kwana ɗaya, biyu cikin zulumi take yin su, da har lokacin bata san makomarta ba. Akwai lokacin da zaman ɗakin ya ishe ta, ƙafafuwanta suka kumbura, sai ta fito waje tana takawa. Hayaniyar da ta je ta sa ta dakatawa ta ƙarasa inda suke.
Muryar tsohuwar da yanzu ta ji suna kira da Hajja ta ji. Gashi nan dai, wataƙila ku idan kun faɗa masa ya ji. Ni ba na ƙin yarinya domin ɗana kowa ne. Ba a fata baka san inda naka zai faɗa wata rana ba. Amma kuma a ce ba a san asalin yarinya ba, ba a san ma me ya baro ta da gidansu ba, ga tsohon ciki, yana ce sai dai mu bata a nan? Shin a bata ta yi me? Wata murya da ba za ta ce ga mai ita ba cikin hargagin ta ɗauka. Yo, wannan cikin har sai an tambayi ba'asi? Shege ne dai, wataƙila iyayenta suka sallama, shi ne shi ya kwaso mana, kuma wallahi ba za ta sabu ba. Yadda ya samo ta koma a ina ne haka zai ɗauke ta ya mai da ita. Yoto da marigayi yana nan shi zai ma fara? Allah dai ya ji kanta, amma mu dai wallahi ba za mu bari ba. Jikinta na rawa ta koma, hankalinta a mugun tashe ta fashe da kuka. Zuwa yanzu ba ta fatan abin da zai raba ta da Nasir, musamman idan ta tuna zamanta a gidan kawai shine gatanta. Wataƙila mafarin nasararta ta ga abin da take buƙata. Sai kawai ta tsinci kanta da jin haushin Hajja da duk wani ma da zai shigo gidan. Dan tana ganin su ne suke son su mata katanga da cikar burinta. A wajen Nasir ba zai ce baya ganin 'yan mata ba, masu aji ma kuwa, na dangi da waɗanda suka yi karatu da waɗanda hudar kasuwanci ke haɗa su. Idan aka zauna ma za a ƙirga yawan 'yan matansa da za a daɗe ba a tashi ba. Ba so ɗaya ba an sha zaman gardama wanda ya fi yawan 'yan mata tsakaninsa da dakta, da yake amininsa ne tun suna sakandare. Ranar da ya fara ganinta, tabbas idan an ce mahaukaciya ce ba zai masa ba, amma abin da ke fusgarsa a kanta ne mai ɗaure kai. Tausayinta da kuma curiosity su suka sa ya kasa tafiya ya barta bayan ya biya duk wani abu da ake buƙata a asibiti, don da haka ya niyya. Har nan ba ya bari akan idan za a buƙaci wani kuɗin. Sai dai ya tsinci kansa da komawa kuma. A lokacin da ta haura sati sai kamanninta suka fara fito masa. Wannan dauɗar ta washe. Sai yake jin a duk lokacin da zai zo ya koma sai ya ji kamar bai zo ba. Kamar bai gaji da ganinta ba. Washe gari kuma sai ya sake komawa. Bai ɓoye Hajja ba akan yarinya. Ko kafin ummansa ta rasu, Hajja abokiyar shawararsa ce. Ta saka masa albarka kuma ta gargaɗe shi akan ya bi sannu. Idan ta warware ya tambayi garinsu ya saka ta a mota. Har ta buƙaci idan ma wani abin ne, ita za ta iya mai da ita har gaban iyayenta. Bayan nan kuma ta dinga aika Amira da abinci. A bakin Amira ne ma take jin labarin yarinyar. Har ta dinga roƙon Hajjan akan ta je ta ganta. Mai kyau ce. Ta kuwa je ɗin kuma ta tausaya mata. A lokacin da za a sallame ta ne ya ji idan duniyar nan za ta tsage ba zai iya bari ta tafi ba. Musamman da ta faɗa masa ba ta da wajen zuwa. Kenan a gari za ta ci gaba da yawo. Baya fatan wata gaddama irin wadda ya sha da Hajja ta sake haɗa shi da ita a sauran rayuwarsa. Don kusan har sauka a layi yayi. Sai daga baya dinga bata haƙuri. Ƙannan ummansa da abansa da suke ganin a yanzu su suke da shi, ba irin zagi da rarrashin da ba su yi akan ya ƙyale yarinyar nan ba. Dole dai wannan kowa kansa yake gyarawa, ya sani, saboda yaransa mata. Wanda ya rantse tun can babu shi babu auren zumunci a rayuwarsa. Zai iya cewa Amira ita ta taka kaso kusan 50 na sanadiyar zaman Nabila a gidan. Tana son ta. Bai sani ba ko don ta taso ba ta da ‘yar uwa ne shi yasa. Amma dai tana son ta, kowa ma zai shaida haka. Babu irin kuka da magiya da bata yi wa Hajja ba akan ta batta. Daga ƙarshe dai Hajja ta amince bayan binciken da ta yi har garinsu. Kuma Allah ne ya sa binciken ya faɗa hannu na gari. Duk da bai san wa ta tambayo ba, amma daga lokacin sai ta amince. Hajja na kula da ita kamar ‘yarta. Duk wani abu da mai ciki take buƙata babu wanda ba ta samu har lokacin da ta haihu. Hawwa'u ta ce a sa wa yarinya sunan innata. Sai Amira ta saka mata Nur. Shikenan suke kiranta da Nur ɗin. Dan kafin ta yaye Nur ya biya mata kuɗin exams ta yi JAMB, sannan ta yi WAEC da NECO. Kuma tunda makarantar kuɗi ce sai ta ci. A lokacin ne ta ga mabambantan yaran masu kuɗi, yadda suke abin da suke so. Ita shakkar yi musu magana ma take, shi yasa har ta gama exams ba ta da ƙawa. Sai lokacin da ta samu admission nema wajen registration ta haɗu da Zahida. Kuma har lokacin ba za ta ce tana son Hajja ba. Ba ta nuna mata wata kwaɓa ko kyara, amma gani take a kowane lokaci za ta iya korarta daga gida. Musamman idan 'yan uwanta sun zo sun shige ɗaki. Idan suka fito tana ganin kallon da suke binta da shi, duk sai ta tsargu. Shi yasa bata cika fitowar ba ma. Amira ce kawai suke zama su hira, duk da ta girme mata, amma tana son yarinya.
Amma dai gaskiya Nabila zuciyarki ba ta da kyau. Yanzu duk abin da Nasir ke miki ba kya son uwarsa? Ko da yake shi ma Nasir ɗin ba son shi kike ba, kawai amfani kike da shi.
Ai ko duk abin da ya biyo bayan abin da kika aikata, ke ɗin ba a bar tausayi ba ce. Oh, to dai FJ na da ‘ya, kuma shi ɗin ba shi da masaniya. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.